Wayo! Wayo! Za ta saki reshe ta kama ganye. Gwamnatinmu da muka zaɓa a jihar Kano za ta yi jifan gafiyar ɓaidu. Za ta yi jifan gafiyar ɓaidu. Wayo!
Haba dan Allah malam. Haba dan Allah malam. Kai fa mutum ne mai kima da mutunci da daraja da zaka iya zama ka tura sako na kirki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah na gode da kai wani ɗan Najeriya. Nigeria is so interesting, so funny country, and we thank God.
Kai tsaye zuwan kaina na yi, musamman ne tattaki daga garin Azare saboda kai.
Saboda me kuma? Wato bidiyon da ake ne ke burge ki?
Ba bidiyo ake wanda yake burge ni, irin da abubuwan da kake yi misali shi yake burge ni. To kuma sai na ga ina so ni ma in shiga cikin 'yan wasan Hausa, ni ma na zo ne dan in yi irin wasan kwaikwayon nan da ake yi.
To kuma wannan shine matsalar da ake fama da shi.
Shi yasa na kira ka na ce maka ga na zo Kano, ka ce mun kuna gurin location ɗinku, na ce bari to in tafi.
Wayo! Wayo! Za ta saki reshe ta kama ganye. Gwamnatinmu da muka zaɓa a jihar Kano za ta yi jifan gafiyar ɓaidu. Za ta yi jifan gafiyar ɓaidu. Wayo!
Haba dan Allah malam. Haba dan Allah malam. Kai fa mutum ne mai kima da mutunci da daraja da zaka iya zama ka tura sako na kirki. Amma ka zo malam da mutuncinka da darajarka. Musbahu M Ahmad, mutum da ake ganin darajar ka dinga wani wayo kana tsula ihu. Ai ka fito kai magana cikin nutsuwa, ka tura saƙon duk da kake son ka faɗa, ko tsoro kake ji. Ko Naziru kaninka, wannan yaron Naziru kaninka ba zai wannan abin da kai ba wannan. Da Allah kai da sai waye babba ne? Haba Naziru, haba Musbahu M Ahmad. Ai ba darajar ka bace kato da kai ka zo wai wayo. Ka tsaya ka tura saƙon da zaka tura man saboda Allah. Ita wannan harka ta social media dama kyamara tana da rinjayen mutane ta sa su ta soki burutsu suna fyalla hauka. Amma kai dai a matsayin ka na mutum mai mutunci da daraja wanda ake kallon ka malam ma fa ake ce maka. Malam Musbahu M Ahmad, ka yi waƙa lafiya, ka gangaro lafiya, duk da ba daina kai ba waƙa ce ta daina yi da kai. Amma ka zo wai wayo, haba da Allah, haba da Allah, ba da wai wayo, haba da Allah. Ai ba girman ka ba ne. Ko wannan yaron kanin ka Naziru, wannan yaron kanin mu Naziru ba zai wannan abun ba wallahi. Maka zo kana wai wai gwamnatin mu da muka da wayo, haba da Allah malam, haba da Allah, haba da Allah. A wallahi ni kunya ce ta kama ni, shi yasa na zaɓi in yi wannan magana. Ka kafe kyamara ka ba da saƙon duk da kake so ka faɗa mana. Me aka ganka ma ana tsala ma bula wai wayo, haba da Allah malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah na gode da kai wani ɗan Najeriya. Nigeria is so interesting, so funny country, and we thank God. Kuma babu inda ya kai ta, nowhere like Nigeria. Wannan bidiyon na yi shi ne sakamakon wani abu da yake faruwa. Na shiga Kano, na ga inganci na gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf. Na yi magana da abokan aiki na wanda suke aiki da gwamna, na cewar abin da na gani ya bani sha'awa. So don haka irin mutanen da muke nema kenan. To ina da buƙatar na dawo gida, na zo na NNPP domin abin da na gani da gwamna ya yi, na yi matuƙar farin ciki a matsayina na ɗan garin Kano. To ana cikin haka, kamar yadda na faɗa, na yi magana da wajen mutum huɗu ko biyar. Sani Danja, Abba Almustapha, akwai kuma waɗanda su ba 'yan masana'antarmu ba ne, kuma ina da kyakkyawar dangantaka da su da suke cikin tafiyar Kano State, ma'ana Kwankwasiya. Na ce to ina da sha'awar in zo na yi wannan tafiya, saboda abin da idona ya gane min a Kano, Abba ya cancanci a bi shi duk inda zai shiga. To ana cikin haka kuma Sai na ji wani al'amari cewar Abba is coming to APC. Wanda daman da na ce zan yi Abba a Kano, ban ce a sama shi zan yi ba, wataƙila zan yi ADC, wataƙila zan yi APC, wataƙila in yi NNPP ɗin. Amma Kano gida, I'm satisfied. Zan je in tura gwamna na ya ci gaba da abin da yake na alheri. To, yanzu zan ƙara tunani. Za mu ƙara tunani mu ga, to za mu ƙara shawara.
Wallahi an tsiyata ni, an tona min asiri, na rantse an tsiyata ni, an talauta ni, an maida ni matsiyace mara aikin yi. Duk shekara sai na shiga dashi ₦25,000 hannu biyu. Duk wata 10 ₦100,000 ake bani. Na shiga hannu biyu da rabi sai in biya kuɗin haya. Sai da na yi shekara 20 ina biyan kuɗin haya, ba a taɓa zuwa an buga min ƙofa an ce fito ki ba da kuɗin haya ba. Tanadinsu nake yi, kuma da kuɗin ada albashin nan nawa nake ci, nake sha, nake biya wa yara kuɗin makaranta, har ake bani bashin kaya an san ina da aikin yi. Yanzu an zo an talauta ni, an bankaɗa ni, an tona min asiri. Duk wata, wancan wata an kwashe min kuɗi, ana albashi a kwashe. Wannan watan ma ba amma bari ma na ga alata ɗin ba ma an kwashe shi gaba ɗaya. An tona mun asiri, an bankaɗa ni. Ban da gidan kaina, haya nake biya. Ta sana'a zan yi in biya mai haya? In yazo ya buga min ƙofar, na ga kuɗin da zan bashi? Ina na ga kuɗin da zan bashi? In ya ce in tashi, to ina zani? Titi zan je zauna ni da 'ya'yana? An ba mu kuɗin corona, an ce tallafi ne, amma yanzu an zo an ba ana kwashewa. Kun ce mana bashi ne da za a ba mu, ko kuma kun zo kun ce mu biya ku, ba mu biya ku ba. Ya kamata duk wata a dinga ɗaukan ₦20,000 ko 30,000, amma sai a kwashe gaba ɗaya. Kafin a bani kuɗin corona sai da na kashe ₦100,000 da wani abu. Da aka ba ₦500,000, sai da na kashe wa ofis ne alheri ₦200,000, saboda na ga aje Abuja, aje Kaduna sun mana wahala, sai da na ba su ₦200,000. 300,000 kuma zo na biya haya, raguwa kuma na ci abinci. Tsakani da Allah ni ba a yi mun adalci ba, an tona mun asiri. Wallahi a daina kwashe mun kuɗi. Ba a jin tausayin mutane ne? Shin kun ce mu biya ku, mai da ni matsiyaciyar ƙarfin tsiya, a tona min asiri duk duniya, asiri na arfe alalabe, ba san ya nake ci, ya nake biyan kuɗin haya ba, ina da gida, ban da gida, ba wanda ya sani. Wallahi an ba mun adalci ba, ba a yi mun adalci ba. Na rantse da Allah da ya halitta, an tona min asiri. Yanzu mai haya ya zo buga gida ce bashi kuɗin sa, bai na ga kuɗin da zan bashi? Ko zan zo na ban ci abinci ban sha ba? Ba da aikin asibitin na dogara ba, shekara kusan 20 ina rayuwa da abina, haka nake biyan kuɗin makarantar yara, kuɗin haya, kuɗin komai, har in taimaka wasu. Yanzu kun gani idan suka ce duk wata su dinga ɗaukar min albashina, kun gani yanzu albashina bai kai ₦100,000 ba. Idan suka ce su dinga ɗauka duk wata kenan, sai a kusan shekara ana kwasan min albashi tab. Amma har ga Allah da an da ka Ubangiji, Allah ka kawo mafita, Allah ka kawo wata sana'a bayan wannan, ya Ubangiji.
Masu bakin iyaye sun fi yawa a cikin harkar fim, magana ta farko kenan.
A cikin mu masu bakin iyaye sun fi wanda mu iyayenmu suka yadda fa mu yi fim yawa.
An yi Hadiza Gabon ko bata ɗauko ruwan dafa kanta ba? Wannan tambayar al'umma suke yi.
Tsoron ka ce kike ƙara miki?
A'a, wai ba.
Faɗi ba komai. Ai muna da yawa Kristan a Kannywood, ni kaina sai in zakulo miki 100 masu gudun asalin su. Kawai faɗi ba komai.
Anya ko baiwa Allah nan bata gaya Hadiza Gabon magana ba a ƙarshen bidiyon nan?
Hadiza, an mun tambayoyi. Ana so in ji kunya, ban ji ba, na faɗi komai. Allah na gode maka, musulunta ne, amma ƴaƴana gabaki ɗayansu sun yi sauka. Ƴaƴan asalin musulman basi ba, in za a daina bin ƙarƙashin ƙasa ana tune-tune a daina. Ko karatun Qur'ani da saukan da ƴaƴana suka yi zai fitar da ni. To, Allah na gode maka, ta ni murna.
Waɗannan su ne tambayoyi guda uku da al'umma suke ta yi tun bayan ɓullar wannan firar da aka yi, aka tattauna da baiwa Allah nan, da inda ta zo ta baje kolin ta faɗi komai kuma ta ƙi ɓoye komai. Kan yanke muku labari ya koma gajere, cikin dai firar da suka tattauna kusan gabaki ɗaya, na kallu Ainihin inda ya kamata na kalla ga baki ɗaya, domin ta ba da wasu amsoshi. Baiwa Allah nan inda take cewa fa wai masu bakin iyaye sun fi yawa akan waɗanda ba su da bakin iyaye. Tana nufin cewa irin like kamar waɗanda iyayensu suka yarda su yi harkar fim kaɗan ne akan waɗanda iyayensu ba su yarda su yi harkar fim ba. A ɓangaren kuma inda suke ganin cewa ko an yi Hadiza Gabon bata ɗauko ruwan dafa kanta ba, shine yadda baiwa Allah nan ta zage take ba ta amsa da zafi zafi. Sai last part ke magana cewa kamar baiwa Allah nan ta gaya Hadiza Gabon magana inda take gaya mata cewa fa
Hadiza.
Na'am.
An mun tambayoyi. Ana so in ji kunya, ban ji ba, na faɗi komai. Allah na gode maka, musulunta ne, amma ƴaƴana gabaki ɗayansu sun yi sauka. Ƴaƴan asalin musulman basi ba. In za a daina bin ƙarƙashin ƙasa ana tuna-tuna, a daina. Ko karatun Kur'ani da saukan da ƴaƴana suka yi zai fitar da ni.
Haka ne.
To, Allah na gode maka, ta ni murna.
Kai, anan sai in gaya muku cewa fa da baiwa Allah nan ta juyo tare da kallon Hadiza Gabon, to sai in ce fa gaskiya magana ta gaya Hadiza Gabon. To amma a ƙarshe dai me kuka fahimta tattare da wannan firar gabaki ɗaya? Sai a ƙarshe mutane sun ajaje ra'ayoyi daban-daban, domin na duba comment section na gani wasu na ganin cewa gaba ɗaya bai kamata a ce ai wa wannan baiwa Allah tambaya akan addini ba, na farko kenan. Sannan kuma bai kamata a ce a riƙa ganin cewa kamar dan ita tubabbiya ce har a kawo wannan magana addinin da za ta zo ta yi ta trending ba. Babban abin da aka fi buƙata shine abubuwan da ya kamata suke da muhimmanci su ya kamata a tattauna, ragowar duka a ajiye gefe. To a ƙarshe da me shawara ku tattare da wannan al'amarin da ke faruwa? Allah ya sa mu dace.
Sai na bin shi, anti Sabo ne take so ta dora ma yauni da farko. Kuna shin zance da kyau? Ta kiraye ni, "Hasa mana laya laya dan Allah kaza nake so." Na ce to ban matsala, na tura mata. Da na tura mata wannan, ni ban san kuɗin mutane zata yi ta zo nan garin. Na tura mata. Kwana ɗaya biyu ana kira na, ana kira na, ana kira na, kyal na ɗoka. Yasa ta kai niti ban yarda maka game da ita sai da na ta yi masallaci ran Juma'a, na biyo ta inda ta sabka. Na zo na ganta muna hira, tana gaya min hira, tana kuka, ta ce sai kwana 3 ba ta ci abinci ba. Ni kuma mutum ni kwa kuma ina duba gobe ta. Na ga yau ni dai gabaki ɗaya ne take so ta ɗora ma a babu kuɗin haya, an kore su. To na gani yanzu yaushe zan ɗauki kuɗin haya in bata, yaushe na zo ni in ɗauki jari in bata, yaushe na zo ni in sayi shinkafa in bata? Ga ƴan uwana, ga danginmu, ga makwabtana, ga jama'a, ku to ko da gaskiya fa. Yasa ne masa to ban matsala, tsaya ki sai tsaya ga mahuta. Na ce yanzu in miki hanya wannan mai tambayoyi ki tayi gurin ta, ta ban matsala. Kawai ɗaya daga cikin sai ta yi yomi ma ya ta gurin ai an ta can gurin kai ma kana yi ka yi mata. Yasa ta dan Allah dan Annabi, tana kuka ta ce dan Allah dan Allah ka taimake ni Hassan, dan Allah ka maka nema mana taimako. Na ce mata to ba matsala, tashi mu tayi. Muka zo cikin gidana na mata, wa ya saya mana waya a cikin ku? Tambaye ku nake, wa ya saya mana waya? Kuma na ji kana cewa wai a bidiyon ka wai ina da uwayen gidan da zan gama ta. Dan me zan gama ta da uwayen gidan? Uwayen gidan na wana taba ce musu ga wannan dan Allah su taimaka? In ka ga sun taimaka to na dora ne, sun gani sun ce su taimaka, amma ni haka banza banza ban taɓa tura musu bidiyo in ce ga wannan dan Allah su taimake. Saboda me yasa a taimake su a ba mu kuɗin mu raba ko miye nihin ka? Ban taɓa ba irin wannan abin ne tun da uwa ta ajiye ni. Wanda ya ga dama in na fasta ya rabe taimaka, in ya taimaka ma a nan gurin ya tsinci kanshi a lahira. Kalli ka bar magana ta ma kau kaji ka sake magana ta ban na so. Ta zo na mata bidiyo a nan gurin tana kuce-kuce, ta faɗi bukatun ta gabaki ɗaya cikin ta kaf, ba ma duka ba ne ta faɗi. Wallahi wallahi yan cikin ta duka za ta faɗi. Na rantsi da girman Allah abin ba daɗi. To kun ji dalilin da yasa har ta zo ta na mata wannan tambayoyi, har ta zo ta yi wannan ta wani abubuwan da take so a cikin ranta. Kuma waya ta ce na ga akwai wanda na zaga, akwai wanda na huɗu ma wata magana, dukkan su a cikin su yan fim babu wanda bin mamatanci da su, wanda bin mamatanci a cikin ɗiɗi ku ne. Kenan ko na miye ai ban fito bare magana. Kuma wannan magana nake da kai nake kai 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 da kai magana nan ka wutar daga harka ka saki wanga kashi. Kuma dan Allah da Annabi, wallahi wallahi an ta sabo batar lahiya, wallahi tana cikin taimako, wallahi tana cikin neman taimako. Dan Allah da Annabi jama'a me niyya dan Allah taimake ta. Da ko account a BG ka wannan da muka yi, account ɗin ta ɗayan ya samu matsala, amma za a gyara shi, amma an ɗora wani sabo. Dan Allah menene taimako ya taimake ta? Mai sunan Ibrahim, mai sunan Ibrahim Aisha, yanzu da shi ake aiki. Dan Allah menene taimako ba a raina kaɗan, duk da kuka taimaka taimako ne dai, ku taimaka mata sai an jima.
To, a daidai wannan lokaci wannan bidiyo da zan yi shi ina yin sa ne akan mutum biyu, musamman Ciyaman Dauda Adamu Kahutu Rarara da kuma MD Ali Nuhu. Ba na claiming ɗinku, kuma ba na tunanin a cikinku ko akwai wanda ya ɓata min rai ko kuma nake ganin ya yi min wani abu wanda ban ji daɗi ba. Babu. A damar da Allah ya baku, wadda yake a cikin al'umma da yawa Allah ya zaɓe ku ya yi muku dama, muna jin daɗi kuma muna ganin wannan damar mu mata mu ce. Ba kuma ina claiming tun da nake wallahi, musamman Dauda Adamu Kahutu Rarara, wallahi ban taɓa zuwa wani waje a mu'amalar da muke da kai ta yau da kullum ba na yi claiming ɗinka.
Ko kuma ina ganin kayi min rashin daidai. A'a, a alfarmar da Allah ya muku ne nake kira da babban murya da za ku iya taɓuka wani abu, musamman akan abin da nai akan jam'iyyar APC, akan wannan tafiyar, saboda jagorori ne ku manya a cikin wannan tafiyar, wadda kuma kuna da damammaki da yawa wanda za ku iya follow up akan aikin da nai akan tafiyar jam'iyyar APC, musamman akan kamfen ɗin Tinubu. Wallahi da kuɗi na na zuba na yi, wallahi tallahi, don kuma na samu. Kuma ita kanta siyasar, musamman ni, ina yin ta ne saboda kai kanka Dauda Adamu Kahutu Rarara, wallahi, musamman saboda irin ƙaunar da kake nuna mana akan tafiyan nan. Musamman ni na san akwai mu'amala, kyakkyawar mu'amala tsakaninmu da kai, da mutunci da mutuntawa. Ba yau muke tare da kai ba. Wallahi ba na claiming ɗinka, kawai na san a damar da Allah ya baka za ku iya yin follow up akan wannan abin da nai, in samu wani abu, domin me? Wallahi kuɗi na na sa ne. Salamu alaikum.